Kaunatattun Ubangiji, masu sauraro, mai sauraro, barka da safiya, war haka. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 9 cikin wata na 8, wato watan Agusta, cikin shekara 2021, inda muka saba jin fasaran littafin nan da ake kira Open Heavens Devotional cikin Turanci, wanda Pastor Iya Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Yau addu'o'i ne aka bamu, akwai karatu, akwai kuma nasi, amma ba sako sai addu'o'i. Karatu kuma na daga Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 46 zuwa 44. Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 46 da kuma 47. Kowace rana kuma suka riƙa zuwa haikali da nufi ɗaya, suna gugutsurawa gurasa a gidajensu, suna cin abinci da farin ciki ƙwarai, rai kwance, wato da kwanciyar rai, suna yabon Allah, suna da farin jini a wurin dukan mutane. Kowace rana kuma Ubangiji na ƙara musu waɗanda aka ceta, wato suna karuwa kenan, ikkilisiyan Ubangiji suna karuwa, akwai zumunci, akwai haɗin kai, ana bi gida-gida, ana ci tare, ana sha tare, a yi addu'a, a ji kalman Ubangiji. Shi ya sa wa'yansu a guraren hidima kamar RCCG muna da house fellowship, kowane ran Ladi ana wannan. To, inda muka karanta abin da yake bayana mana kenan. Bari Ubangiji ba da fahimta, amin. Nasi na daga Afisawa Sura 6 aya 18. Afisawa Sura 6 aya 18, nasi na nan kamar haka: Kullum kullum kuna addu'a da roko ta ikon Ruhu ba fasawa. Kan wannan manufa ku tsaya da kaifinku da matuƙar naci, kuna yi wa dukan tsarkaka addu'a. Nasi na daga Afisawa Sura 6 aya 18. Kullum kullum kuna addu'a da roko ta ikon Ruhu ba fasawa. Kan wannan manufa ku tsaya da kaifinku da matuƙar naci, kuna yi wa dukan tsarkaka addu'a. Kaunatattun Ubangiji, nasi na umurtanmu cewa a kula yomi mu zama masu roko, masu addu'a ga Ubangiji ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki. Haka mu yi addu'a domin dukkan tsarkakku, duk muhallinmu, kewaye da mu, duk abin da yake faruwa mu saka shi cikin addu'a. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Addu'o'i da aka bamu a yau, addu'o'i guda 12 ne aka bamu, addu'o'i guda 12. Za mu yi addu'a na farko mu ce, ya Uba, na gode maka domin duka masu hidima da waɗanda suke kai bishara dukan duniya. Ina roƙonka ka taimake su domin su cika nufinka a kula yomi. Addu'a ta farko, ya Uba, na gode maka domin masu hidima da masu kai bishara dukkan duniya. Ina roƙonka ka taimake su domin su zama masu cika nufinka a kula yomi. Addu'a ta biyu, Uba, ka nuna mana ƙarfinmu da ikonmu da kasawarmu a duk inda muke hidima, ka kuma taimake mu domin mu yi gyara. Wato duk cikin ikkilisiyoyinmu roka na biyu shine, ya Uba, ka nuna mana ƙarfinmu da kuma kasawarmu domin mu gane inda za mu yi gyara. Haka kuma ka yi mana wannan gyara a cikin sunan Yesu, amin. Addu'a na uku, Uba, bari Ikkilisiyarka ta zamanto a kullayomi tana cikin ƙwazo, kada ta yi sanyi, kada kuma mu taɓa gani cewa ban ma bukatanka ba. Wato, a kullayomi, ya Ubangiji, ka ba da zarafi ikkilisiyarka ta ci gaba da ƙwazo, kar ta yi sanyi. Inda ta yi sanyi, ta yi zafi, ta samu ƙwazo. Haka nan kuma kada mu taɓa tunanin ban ma bukatar ka. Addu'a na huɗu, ya Uba, a rana ta ƙarshe, bari duk wani wanda yake tare da mu a cikin gurin hidima ko kuma cikin ikkilisiya da muke, duk wa'annan wa'anda suka yi yawo a cikin tafarkinka su kasance suna nan da sutura farare a gabanka a ranar ƙarshe. Maimaitawar addu'a. Uba, a ranar ƙarshe muna roƙonka, bari kowane memba na ikkilisiyarmu ya zamanto ana cikin waɗanda za su yi yawo cikin farar taguwa zuwa mulkinka a ranar ƙarshe, ya Ubangiji. Amin. Addu'a na biyar. Uba, muna roƙonka, kada ka bar rasuwa da cin hanci ya mamaye ikkilisiyanka. Ubangiji, bari ikkilisiyarka ta zama tana da ƙarfi kuma ta zama tabbas a cikin yayin da muna fuskantar rayuwa irin ta cin hanci da sauransu. Ya Uba, maimaitawar addu'a. Uba, muna roƙonka, kar ka bar rashawa da cin hanci ya mamaye ikkilisiyarka, ya Ubangiji. Bari ikkilisiyarka ta ci gaba cikin ƙarfi da tabbas, domin a ga cewa suna cin gaba ko da ma a yayin da ana fuskantar rashuwa da cin hanci. Addu'a ta shida. Ya Ubangiji, muna roƙonka, ka mayar mana da ƙwazo da sha'awa na yaɗa bishara a waɗansu gurare cikin ikkilisiyarka, wato mu fita daga mazauninmu, mu je waje, mu je waɗansu ƙasashe da bishararka. Bari busowa na faɗakarwa ya ɗauki bishararka har zuwa ƙarshen duniya, hakan nan kuma ya buso gagarumin busowa ga ikkilisiyarka gaba ɗaya a cikin sunan Yesu, amin. Addu'a na bakwai. Uba, kada ka bar Iblis ya rinjayi ‘ya'yanka da kuɗi, ka hallakar da talauci ga baki ɗaya cikin ‘ya'yanka a cikin sunan Yesu. Maimaitawar addu'a shine, ya Uba, kada ka bar Iblis ya yi amfani da kwaɗayin kuɗi domin ya rinjayi ‘ya'yanka, ka hallakar da talauci, wato ka ba da arziki domin ‘ya'yanka su yi aiki su nasu maka a cikin sunan Yesu. Addu'a na takwas. Ya Ubangiji, duk wani shiri wanda na Iblis ne, wanda yake kawo ga kasancewar a duniya a kashe wutanka na Ruhu Mai Tsarki a ikkilisiya, Uba, muna roƙonka, bari ka ceci ikkilisiyarka daga wannan, kamar gaggafa, bari a yi iwa cikin sama a buge wannan a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Ya Uba, addu'a na tara kenan. Uba, duk wani a cikin ikkilisiya waɗanda suke koyar da ka'idar da ba naka ba ne, bari ka dakatar da su a cikin sunan Yesu Kiristi. Duk waɗansu da suke nuna ma ‘ya'yanka koyaswa da bai kamata ba, wanda ba cikin alheri ba, ka kawar da wannan, domin kada mutanenka a rinjaye su a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Ubangiji, ka dakatar da duk wani da ke cikin kowane ikkilisiya waɗanda suke koyaswa da dokoki da ba naka ba.
Waɗanda suke koyaswa irin wanda ba ta alherinka ba, bari ka taimaka kada ‘ya'yanka a rinjaye su a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Addu'a na 10 yana cewa, Uba, duk wani abin da za a ɗauka, duk wani abin da za ka yi domin a ga ka taimaki ikkilisiyarka ta wurin arzikin ruhaniya, bari ka yi wannan domin ta hanyar nan su samu ajiya a ma'ajinka na sama a madadinsu, amin. Ya Uba, duk abin da zai ɗauka domin ka ga ka taimaki ikkilisiyarka a samu karuwa cikin ruhaniya, bari ka yi shi, hakan nan a ga cewa an yi samu ajiya domin ‘ya'yanka a sama, amin. Addu'a na 11, ya Ubangiji Uba, muna roƙonka kada wani memba na ikkilisiyar Kaunacece su samu mutuwa na biyu. Bari dukanmu mu samu morar mulkinka a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a, ya Uba, muna roƙonka kar ka bar wani memba da ke tare da mu a ikkilisiya a fuskanci mutuwa ta biyu, wato mutuwa bayan mutuwa, idan aka shiga hallaka kenan. Bari ya Ubangiji ka taimaka dukanmu mu mori mulkinka, amin. Addu'a na ƙarshe wanda shine addu'a na 12 ya ce, a yi addu'a domin ikkilisiyar Kaunatattu. Idan ina ne ikkilisiyar Kaunacece, a yi musu addu'a na musamman. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Inda aka mai da hankalinmu a shaidar godiya ne, shaidar godiya ne. Uba, na gode maka cewa ikkilisiyarka har yanzu tana tsaye cikin ƙwazo kuma tana cin gaba. Na gode maka ya Ubangiji domin tagogin jahannama da kofofin, domin kofofin jahannama ba za su yi nasara a kan ikkilisiyarka ba. Maimaitawar godiya, ya Uba, na gode maka cewa ikkilisiyarka tana cin gaba cikin ƙwazo da kuma ƙaruwa. Mun gode maka ya Ubangiji domin kofofin jahannama ba za su yi nasara a kan ikkilisiyarka ba. Kaunatattun Ubangiji, inda ake karatun bishara a shekara yana daga Ayuba 39 da Ayuba 40. Ayuba 39 da Ayuba 40 su ne karatun bishara a shekara. Kaunatattu Ubangiji, yau ba abin da aka samo sako a kai sai dai an ce mu yi addu'a domin ikkilisiyarmu. Bari wannan Litinin farkon kwana na makon aiki ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan mai duka Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.